Rahmanir Rahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 21. Shanono. Ina dawowa daga Islamiyya na samu Kaila ya ba Sani 3,000, wai kuɗin abincinmu ni da yara na wata ɗaya. Ban dai yarda da abin da Sani ya ce ba, na adana kuɗin ina jiran in ya dawo in tambaye shi. Na riga na yi mana cefanen ɗan kayan masarufi da ya sawwaƙa. Garin rogo da ƙuli kuwa na siyo su da yawa sosai. Gari na jiƙa mana, muna cikin sha Habiba Bala ta kira ni. Gata ta shigo Jos, kwatance na dinga yi mata har ta iso. Ita ma ta zo mana da tsarabar sabulun wanki da na wanka har da mai shafawa. Na kwa ji daɗi sosai don har na siyo sabulu da omo na wanki a cefanen da muka yi. Bidiyo call ta kira mai aikin ta suka haɗa ni da Dauda, yana kwance ya sake ramewa, da gani yana jin jiki dan sai da na zubar mishi da hawaye. Yaran na kira duk suka yi mishi ya jiki, sai tambaya ta yi, inna ta yaushe zaki zo? Daurewa ne na haɗiye kukana na ce zan zo Dauda kaji, Allah ya baka lafiya mai ɗorewa. Ubangiji Allah ka raye wannan bawa naka. Habiba Bala ta kashe wayarta. A wajen mu ta wani cir. Sabon gida ba zarni sai kaɗan Shanono. Akwai turaren wutan tsinke na sako miki, ki yi ƙoƙari ki dinga kunnawa, kuma ki yi ƙoƙarin gyarawa, ki dage da karatu, sannan ki binciki sana'ar da ta dace da ke. Godiya na yi mata sosai. Ta yi mana sallama akan sai mun haɗu a kotu gobe. Wannan ranar sukuku na yi shi don tsoron zuwa kotu gobe. Ko da ya Usi ta kira ni, ita ma jikinta duka sanyi. Haka dai muka yi wayar. Da yamma Lis na sa yara maza su yi wanka, ni kuma na tafi bayi don yin girki. Wuta na hura na dawo ciki. Hauwa da Sale sai ma wanka na wa wanka. Samina da Balarab da kansu suka yi. Ni da kaina na ciro musu kayan da za su saka. Ba kamar yadda na saba barin su su zazzage buhun kaya a ƙasa ba. Da na tsayar da sanwar miya, ni ma sai na shiga bayan gidan na yi wanka, na yi wankin tsumma. Wajejen magariba na haɗu da Kaila a tsakar gida. Ni kuma na fito daga baya da tukunyar miya a riƙe. Shanono, Sani ya baki 3,000 ko? Eh, ya bani. To sai ki jalauta kuɗin abincin ku na wata guda kenan. Sai ki san yadda zaki ta Nana ya kai muku. Kina sane da batun zaman farko a kotu gobe ko? Numfashi na ja, eh ina sane. Allah ya nuna mana. An gode, Allah ya saka da alkhairi. Na wuce ciki abuna. Ni fa wannan daren wallahi masu karatu ban ko rintsa ba. Na yi kukan har na gaji. Na ji tashin hankali har zazzaɓi sai da yayi nasarar kama ni don fargaba. Washe gari sassafe ni da yaran muka fice a gidan. Ba su ci gaba da zuwa makaranta da Islamiyya ba sai gobe in Allah ya kai ya nuna mana. Ni kaina ba lalle ba ne in iya zuwa school yau ba dan zazzaɓi ne magashiyan a jikina. Ga wani irin sanyin mashashshara da nake ji. Gidan Yayi Usi muka wuce. A tsakar gida na same su har da baban yara. Yayi Usi tana raba ma yara koko. Ganin me yasa aka ƙara yawan kofuna. Aliyu ne ya shigo da ledar ƙosai. Kowa ta danƙa mai ƙosai bibbiyu a hannu. Ni ma ta miƙo min nawa kokon da ƙosan. Baban yara, ina kwana? Na ce a sanye. Lafiya Tani, za a so mu shiga kotun ko? Kai na iya gyaɗa mishi kawai dan harshe na yayi nauyi. Ya nuna Yayi Usi wacce idanuwanta suka yi zuru-zuru. Ya ce kin ganta tun daren jiya take faman yin gudawa har wayewar garin yau saboda tsabar tsoron zaman kotu. Idanuwan har sun faɗa. Ai irin abin da dama nake guje mata kenan. Ita fa ba ta da aiki sai rigima da zafi. Duk da a hakan ma ta yi sanyi. Kai ya girgiza ya ce Allah ya kyauta, sai kun dawo, ni na fita kasuwa. Na dubi Yayi Usi na ce ni ma tun daren jiya zazzaɓi mai zafi ya rufe ni. Gashi yau su Inno za su dawo. Ai in Baffa ya ji wannan labarin daga ni har ke mun shiga uku. Bare ma ni da abin bai fi baya min wuya. Tani na tsorata, gani nake ba zan kuɓuta ba wallahi, saboda tabbas na daki Hajiyayye, amma tabbas ban daki cikin ta ba. Amma wa zai fitar da ni a wannan ƙullin sai Allah. Kafin in yi magana Habiba Bala ta kirayi waya. Shanono, in shigo cikin gidan Yayi Usin ne? Eh Habiba Bala, shigo muna ciki. Iyakar abin da na ce mata kenan na datse wayar. A hankali nake ɗan kurɓar kokon. Ƙosan ma danƙawa Hauwa'u ɗaya na yi, Balaraba ɗaya. Ruwan kokon ma ya ishe ni. Da sallama Habiba Bala ta shigo, tana sanye cikin riga doguwa fara mai shegen kyau. Ƙamshi take mai kwantar da zuciya mai iska. Maraba Habiba Bala, zauna ga waje dan Allah. A dofana Habiba Bala ta zauna, ta faɗaɗa murmushinta suka gaisa sosai da Yayi Usi. Ni kuma ta dube ni. Shanono, lafiya dai? Naga jikin naki babu ƙwari sai. Menene damuwarki? Babu Habiba Bala. Ya hanya? To ya kamata a ce ki yi wanka sai mu je ko? Yayi Usi ku shirya. Lokacin yayi mana a gaban kotu. Yayi Usi ta ce kai ya Habiba Bala. Tani da dai ta shiga ta yi wankan in za ta iya. Ni kam har sai na ji yadda shari'a za ta kaya. Babban damuwa ta inda gaske alƙali ya tura mu gidan kasu. Ni Usi ya zan yi da raina? Habiba Bala, yaran nan ina za mu kai su? Habiba Bala ta dube mu ta ce ko ɗaya Yayi Usi.
Ayin Hajiya ta san farkon shari'a bar san ƙarshen ta ba. Ku dai ku shirya kawai mu tafi. Da ƙyar na tashi na yi wankan na fito, kayan jikina na mayar. Ina fitowa Yaya Usi ta shige ɗaki don ta kintsa. Shanuna, na lura duk nasihar da nake yi miki akan ƙazanta ba za ki daina ba. Kin san Allah in na zuciya ko wallahi ba zan sake tako inda ma kike ba. Ke fa mace ce, ya kamata ki nutsu ko don Ummu Nabiha ki gyara. Na tabbatar saboda ƙazantar ki ne yasa mijinku yayi miki jan fenti. Gashi ni na yi cinikin kujeru, ina so in sai muku ko dan farin cikin yaranki. Amma ƙila kujerun barin su zaki yi yara su lalata a banza. Jibi kayan jikinki ba koɗewar ba. Ji dattin su, kin yi wanka tsabar iskanci kin kuma damɓarawa. Me amfanin wankan naki to? Jibi kanki da na yara duk datti. Ji Hauwa yarinya ƙarama, ji tarin tulin ƙasa a kanta. Shanunu, sai fa kin miƙe tsaye, sai fa kin miƙe zaki iya ƙwatar ƴancin ki a idon duniya ma. Ki ajiye damuwa da komai a gefe, ki gyara kanki da yaranki, ki nutsu ki ba su tarbiyya. Yaranki ma in kin kai sake suka taso a haka wallahi kin kashe su. Su ma fa kora su za a dinga yi a gidan miji. Tabbas maganganun Habiba Bala sun ratsa duk jijiyoyin jikina, kuma tabbas ita da Sabira burinsu shine su ganni cikin rayuwa da yanayi mai kyau. Ni ma ya kamata in faranta musu kamar yadda suke faranta min. Ki yi haƙuri Habiba Bala, insha Allah Shanunu daga yau ta canza, ba zan sake ba, za ku sha mamakin haɗuwar mu ta gaba. Ina faɗin haka na miƙe zuwa ɗakin Yayi Usi. Yayi Usi, ki ban wasu kaya da za su yi daidai da jikina. Ba ta yi min musu ba, ta zaro wata doguwar riga. Kin ga wata inno ce ta haɗo min a kayan da ta aiko min. Dama ke nake so ba ko Karime. Godiya na yi mata tare da saka wannan kayan. Na ari hijabin 'yan matan Yayi Usi na saka. Na fito, Habiba Bala ta yi murmushi ta ce, ko ke fa, ke ma kya ji daɗin jikinki. Ai ƙazanta fa babu kyau Shanunu. Haka kika yi ta ba mu wahala a makaranta. Kai kai kai, kin cutar da mu da warin hammata irin na sabon balagar nan. Dariya muka yi duka. Sai na tuno min da wannan dattijuwar da muke zaman benci ɗaya a makaranta. Ranar Laraba da ya kasance zuwa na makaranta ta na uku, bayan an tashi na fito daga aji, hijabi na duk jirwayen ruwan nono, muna ƙarni. Wannan dattijuwa sai ta tare ta ce, "'Yata, in babu damuwa bari in baki shawara, muddin kika yi amfani da ita zaki ji daɗi." Tsayuwa na gyara. Kin ganni nan yara ɗaiɗai da na haifi yara 17 a cikin nan nawa, 'yan biyu sai da na yi sau uku, amma ba mu yi ƙarni ni da yaran irin yadda kike wannan ƙarnin ba. Ke 'yata ce, yadda zan ma 'yar ciki na haka zan yi miki. Kin ga ajin mu duk gulmar ki suke yi saboda cika ajin kike da ƙarni da warin rana da kin shigo. 'Yata, ki dinga tsaftace jikinki ko don lafiyarki da lafiyar jaririnki. Jiya da tsarabar kuɗin cizo na koma gida, kuma na yi alƙawarin yau zan yi miki magana. Ƙazantar ki ta yi yawa, jibi hijabin ki duk datti. Littafin turanci jiya da muka haɗa aka kai ma malamin da ya ba mu aikin gida a ciki. Naki fa da kika ciro duk manja. Tani Shanono, ki daina, kin ji ko 'yata? Ta ja min kunne da nuni masu nadama, amma na sa ƙafa na shure. Ni gani nake tamkar ba mace ba, gani nake kowa ma ya tsane ni. Wallahi ban san abin da ke damuna ba, amma ko iyakar cunkushewar zuciya da kai da ke yawon taso min aka bar ni da shi, shi ma jarabawa ne. Yaya Usi ce da ta fito ta katse min tunanina. Mu jan ku, ku kuma ku kula da gida, banda yawo, ku ne manya. Addu'a yaran suka yi mana, manyan ko sai da suka ga ɓacewar motar mu tukunna. Damuwa duk ta dame su kamar yadda mu ma ta dame mu. Shiru kuke ji a cikin motar, babu motsin komai sai ƙarin AC da Habiba Bala ta babbaka mana. Tafiyar minti 12 ce ta kawo mu kotun wajen Amingo. Muna fitowa muka ga Swajiyayye da tawagar 'yan gidansu Birjik a zaune a gefen kotun. Kaila kuma ina gefe yana waya. Da ganin yadda suke sintirin na gano yayi wata sabuwar budurwa kenan. Gefe guda muka ja muka zauna. Dangin Hajiya suna ganin mu suka soma tsaki da harare-harare. Babu wanda ma ya bi ta kansu, damuwar da ke damun mu ta ishe mu. Gefe guda muka samu muka zauna. Kaila sai yawo yake a filin kotun yana ta wayar shi. Can lauyan mu ya ƙaraso a gurguje. Isowar shi ke da wuya aka buɗe kotu tare da ba mu umarnin shiga. Wallahi kafafuna da ƙyar suka ɗauke ni zuwa cikin kotun. Wannan shine karon farko da na shiga kotu. Ina fatan na ƙarshe insha Allah. Kujeru ne a jejjere kamar makaranta, sai wani gidan katako daga sama da ɗan akwakwa a gefe. Kowa ya nemi waje ya zauna. Lauyoyi suna gefen wajen zaman su. A yau 25 ga wata, wannan kotu mai alfarma za ta yi shari'a Hajiyayye wacce take unguwar Layin Ɗan Maraya, gida mai lamba Z2110, inda ta shigar da ƙaran kishiyarta Tani da yar kishiyarta Usi akan kashe mata yaro da suka yi a cikin sanadiyyar lakaɗa mata na jaki da suka yi. Yayi Usi ta zare idanu tare da riƙe ciki. Gudawa nake ji Tani, na shiga uku. Cikin raɗa take magana. Kafin in san abin da zan ce sai muka jiyo alƙali na faɗin lauyoyin duka ɓangarorin biyu in sun halarci zaman su gabatar mana da kansu. Kafin mu so.
Kafin mu soma amsar hujjoji, lauyan Sajiya ya miƙe. Sunana Barista Safwan Sammani, lauyan gwamnati. Ni ne wanda nake kare waɗanda suke ƙara. Na gode, mai shari'a. Zama yayi. Lauyan da Habiba Bala ta ɗaukar mana ya miƙe. Sunana Barista Suwiɗi Zakariya daga Aminci Chamber. Ni ne wanda yake kare wanda aka yi ƙara. Shi ma yana gama faɗar haka ya zauna. Bayan shiru na sakanni ya wakana, sai alƙali ya ce, akwai wani jawabi da lauyan masu ƙara zai mana a matsayin shimfiɗa? Ni dai jikina ya gama jiƙewa shekaf da zufa. Habiba Bala sai ƙarfafa ni take yi. Yaya Usi kuwa ta durƙusa, cikinta ya gama birkicewa. Ina da shi, ya mai shari'a. Hajiya dai har ƙofar ɗakin ta Usi ta je ta same ta, kuma ta cakale ta da dambe. Suka haɗu ita da ƙanwarta. Tuni suka zaune Hajiyayye da tsohon ciki. Ba su suka ɗaga ta ba sai da suka ga jini na zuba tukunna. Ya mai shari'a, ina son wannan kotu mai alfarma ta ƙwato ma Hajiyayye haƙƙinta, a biya ta haƙƙin jinin ɗanta da ya salwanta. Likitoci sun tabbatar mana buguwa ta yi a cikinta. Dalilin mutuwar yaron kenan, wanda hakan ya sa sai tiyata aka yi mata, aka cire mata gawar yaro. Na gode, ya mai shari'a. Lauyan Saji ya zauna, kuka mara sauti na fashe da shi. Shikenan, mai fitar da mu a cikin wannan matsalar sai Allah. Ƙila su Baffa da muke gudun su sani dole su sani, tunda in aka kulle mu a gidan yari dole labari zai je har Shanuna ma. Lauyan ya miƙe ya ce, ya mai shari'a, ina da ja a bisa jawabin abokin aikina, domin har yanzu zargi ake yi ba a tabbatar ba. Bai kamata ya dinga jingina laifin ga waɗanda ake tuhuma ba kai tsaye. Sannan abin da ya sanadiyar har Usi ta daki Hajiyayye shine Hajiye cikin kaifin harshe ta zazzagi iyayen su Usi tare da aibata su don kawai sun kasance nakasassu. Ya mai girma mai shari'a, kowa ya san duk wani ɗa na halas yana kishin iyayen shi, ko da kuwa iyayen nan nashi masu taɓin hankali ne. Wannan lamarin shi ya haddasa turka-turka a tsakanin Usi da Hajiyayye. Amma Tani bata sa hannu a jikin Hajiyayye ba, ita kanta Usi bata zauna a ruwan cikin Hajiyayye ba, kuma bata naushi cikinta ba. Ina da ja, ya mai shari'a. Usi ta zauna akan ruwan cikin Hajiyayye. A tsakar gida aka yi abin. Makota sun shigo a daidai lokacin da Hajiyayye take kwance a ƙasa, jini na tsiyaya a jikinta. Sannan a gaban matar ƙanin mijinsu mai suna Hindatu aka yi. In kotu na son in gayyato mata Hindatu a zama na gaba, za ta zo domin ta faɗi abin da ta sani game da hakan. Akwai takardar asibiti da ta tabbatar da cewa buguwa Hajiyayye ta yi shine ya sanadiyar mutuwar abin da ke cikin nata. Lauyan Saji ya miƙa takardar asibiti zuwa ga mai shari'a. Bayan ya duba takardar sai ya ce, za mu je hutu na minti 30 kafin mu ɗora daga nan. Ya buga guduma. Muka miƙe tsaye dukkanmu, sai da ya shige wata 'yar ƙofa kafin muka soma fita. Yaya Usi da gudu ta fita, muka bi bayanta. Wani gidan sama da ke jikin kotun ta shiga da mugun gudu. Gudawa ce ta kore ta. Muna zama na sau uku mai sauti. Lallai Hajiya sun shirya ganin sun kai su ƙasa sosai. Kuma mun yi magana da Suwiɗi fa akan daga zaman kotun ya ƙare za mu je asibitin da suka karɓi haihuwar Hajiyayye. Suwiɗin ne iso inda muke, duk muka miƙe tsaye. Tani, ki daina kuka. Amma abin da na fahimta da wannan shari'ar, shari'a ce wacce ake son ganin an kai ku ƙasa, dan kes ɗin yana da girma, amma mun miƙa ma Allah lamuran mu, ku yi ta addu'a. Habiba Bala ita kanta jikinta yayi sanyi, balle ni Shanono. Habiba Bala ta ce, amma barista, kana ganin za mu yi nasara? Likitoci fa sun tabbatar da cewar buguwar ta yi sanadiyar mutuwar yaron ciki. Dariya ya ce, ki dai kwantar da hankalinku, za mu iya yin mu, za mu iya yin mu, Allah shine zai iya mana. Ina Ose? Sai a lokacin muka hango tana tafe tana ɗingishi. Sajiyayye ma magana suke da nasu lauya. Kaila ma yana tsaye a kusa da su. Sabira muka hango tafe. Yaya Usi ta ƙaraso inda muke. Ni na san ma kurkuku za su kai mu, wallahi na rantse da wabillahi lazi ban da Hajiyayye a ciki ba, na dai fyaɗa ta da ƙasa. Idona ne ya rufe kai mun rai sai kuka. Sabira ta iso wajen mu jikinta a sanye, sakamakon yadda ta ga idanuwa mu sun yi jajir. Dan hatta Habiba Bala a yau sai da hawayen idanuwanta suka zubo. Minti 30 na cika muka koma ciki. Kafin nan fa sai da yayi Usi ta yi gudawa sau biyu, gabaki ɗaya ta galabaita, ta fice a hayyacinta. Lauyan mu ne ya soma magana. My lord, ina son wannan kotu mai alfarma ta duba lamarin nan, ta yi duba akan shi. Sannan ina neman alfarman wannan kotu mai alfarma ta ɗage shari'ar nan zuwa wani lokaci domin tattaro hujjoji. Na gode, my lord. Lauyan Saje ya miƙe tsaye. My lord, ni ma ina roƙo kamar yadda ɗan uwana ya roƙa a sake saka mana lokaci. Kafin nan ina son kotu ta tsare ta ni da Usi a gidan kaso har zuwa ranar da za a dawo zama na biyu, domin su masu laifi ne kuma kisan kai ake tuhumar su da shi, my lord. Ko belin su da aka bayar ba bisa kundin tsarin doka aka ba da shi belin nasu ba. Baki duka.
Dukkanmu muka buɗe baki, dukkanmu muka buɗe. Zurf lauyan mu ya miƙe tsaye. "My lord, ina da ja." Shi ma lauyan Sajiya ya miƙe a zabure ce, "Ni ma ina da ja. Bai kamata a ce su Tani su yi kisan kai ba kuma a bar su suna bacci a gida hankalin su kwance, wanda in ya zo da ƙarar kwana ita kanta uwar jaririn za ta iya rasa rayuwarta." Lauyan mu ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so wannan kotu mai alfarma ta ji kansu Tani, ta bar su a gidajensu, tunda har yanzu ba a tabbatar su suka yi kisan kan ba. Ta yiwu wani abun ne daban ya kashe yaron, su kuma suka taka sawun ɓarawo. Ta yiwu yaron ma ya jima da mutuwa a cikinta. My lord, ina roƙar musu alfarma a matsayin su na mata masu rauni, kuma dukkan su a halin yanzu ba isasshiyar lafiya gare su ba. Sannan ita malama Tani tana da ɗanyen goyo, 'yan satuttuka ta yi da haihuwa. Sanyi zai iya illata mata lafiyarta, sannan a dubi shi jaririn." Alƙali ya dube shi ya ce, "Wannan kotu ta ɗage wannan ƙara zuwa 20 ga sabon watan da zai tsaya, wanda zai kama ranar Laraba. Zaman zai kasance na ƙarshe, don haka lauyoyin duka ɓangare biyu kowanne ya tanadi hujjojin shi. Duba da dai da wannan kotu ta yi da nazari da ta yi, kotu za ta sa a tsare Tani da Usi a gidan yari zuwa ranar da za a yi zama na ƙarshe."